Barka da zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Muna yi muku marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara mai suna Asirin Azwan.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kansa Safwan tun da yake bai taɓa ganin damisa mai girman wannan damisa ba.
Ganin wannan damisa bai sanya shi ya razana ba, kaji fa mazan jiya. Ita kuwa wannan damisa ta tsaya ta zuba musu idanu tana nazarin su. Zuwa wani lokaci damisar nan ta fallo da wani matsanancin gudu, tamkar walƙiya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bakar Ukuba kashi na 13. Bayan da damisar ta kusa ƙarasowa ya zuwa gurin da su Safwan suke, ta daka wani matsanancin tsalle da zumar ta yi wa su Safwan kwab ɗaya. Ai kuwa cikin wani zafin nama Safwan ya tunkuɗe Amriya, yayin da ya dakata yana jiran ƙarasowar damisar. Ko da damisar ta ƙaraso, suka rikunkume junansu da kokowa, suka tsalle suka faɗi a gefe guda suna ta famar jujjuyawa. Babban burin wannan damisa shine kawai ta sanya haƙoranta ta gatsa ma Safwan kansa. Haka damisar nan ta himmatu wajen kaiwa Safwan farmaki da faratanta da kuma bakinta. Shi kuwa Safwan ya hana ta samun dama da za ta sami nasarar da za ta yi masa illa. Haka suka yi ta famar fafatawa. Zuwa wani lokaci wannan damisa ta sami nasarar bankaɗe Safwan da ƙirjinta. Safwan ya yi ƙololuwa sama-sama saboda ƙarfin dukan da wannan damisa ta yi masa da ƙirji, sannan ya tumo ya zuwa ƙasa. Faɗuwar da Safwan ya yi, sai faɗo a kusa da wani dutse, cikin rashin sa'a ya buga kansa da wannan dutse. Nan take sai jini ya fara tsartuwa. Cikin halin galabaita Safwan ya yi yunƙurin ya miƙe, amma saboda buguwar da Safwan ya yi, ko kafin ya yunƙura ya miƙe, damisar nan ta kawo faratanta ta datsa masa a jikin dantsansa. Sosai sai da ta datsa farcen nata sannan ta ja, nan take jini ya soma tsartuwa. Ita kuwa Amriya tuni ta daɗe da sumewa saboda tsabar tsananin firgita. Safwan ya ƙwalla wata azababbiyar ƙara saboda irin zafin azabar da ya ji. Hakika abin ya fusata shi. Lallai idan bai yi da gaske ba, rayuwarsa na iya salwanta a hannun wannan damisa. Cikin dauriya Safwan ya yunƙura ya dafa hannayensa a ƙasa. Tamkar an sanya Safwan a jikin gwafa an harba shi. Ya daka wani irin matsanancin tsalle, nan da nan sai ga shi a kan bayan wannan damisa. Ya fara haɗawa wannan damisa wani irin duka. Damisar tana sakin wani mugun ƙara. Haka wannan damisa ta riƙa sakin wannan gunji saboda azabar da take ji. Damisar ta yi yunƙurin ta jefar da Safwan, amma ina, abin ya gagare ta. Domin kuwa shi Safwan ya riga ya mata hawan doki ne, ya kuma harɗe ƙafafuwansa a ruwan cikinta. Ana cikin wannan yanayi ne Safwan ya dunƙule hannunsa tare da kai wannan damisa duka a kan ƙwayar idanunta. Nan da nan idanun wannan damisa suka fashe suka tsiyaye. Damisar ta kasa yin komai sai famar fagamniya take yi. Ihu ma ta kasa yi, barantana ta iya kai wani farmaki. Nan take wannan damisa ta durƙushe zuwa ƙasa. Ganin haka ne sanya Safwan ya dire daga kan wannan damisa, inda ya zare takobinsa daga cikin kubenta ya sare kan wannan damisa. Kan damisar ya faɗi ƙasa, gangar jikin ma ta faɗi gefe ɗaya. Safwan ya cake takobinsa tare da durƙusawa yana famar haki tare da mai da numfashi. Ko da Safwan ya juya yana wage-wage, sai ya hangi Amriya cikin halin suma. Nan take Safwan ya rarrafa ya zuwa gurin da Amriya take. Kasancewar gurin babu ruwa ko kaɗan, hakan ne ya sanya Safwan shafar gumin da ke jikinsa ya shafe fuskar Amriya. Cikin wani ƙanƙanin lokaci Amriya ta farfaɗo daga suman da ta yi.
Farfadowarta ke da wuya da ta ga Safwan a kusa da ita. Amriya ta sauri ta rungume shi tare da faɗin, "Sannu, ba ta yi maka komai ba ko?" Shi kansa Safwan ya matuƙar mamaki tare da sakin baki ganin abin da Amriya ta yi masa. Ita kanta Amriya sai yanzu ne ta fahimci abin da ta yi wa Safwan. Nan take cikin sauri ta janye jikinta daga jikinsa tare da jin kunya, ta kuma sanya tafin hannunta ta rufe fuskarta. Amriya ta ankara da ciwon da damisar ta ji wa Safwan a dantsan hannunsa. Hankalinta ya yi matuƙar tashi sosai da ganin wannan ciwo. Cikin sauri Amriya ta yagi gefen rigarta ta kama hannunsa ta ɗaure inda jinin yake fita. Bayan sun ɗan huta na ɗan wani lokaci, Sadauki Safwan ya ce mata, "Tashi mu tafi. Ko za mu yi nasarar samun ƙorama a gaba wadda za mu kashe ƙishirwar da take damunmu." Amriya ta miƙe ta dubi Sadauki Safwan cikin yanayin da ta saba dubansa. Kawo yanzu dai Sadauki Safwan ya fahimci cewa Amriya sansa take, amma shi ya zuwa yanzu ya fahimci cewa tausayinta yake ji ba santa yake ba. Don haka Sadauki Safwan yanzu ya ƙudiri aniyar janye jikinsa daga shishigewa Amriya. Suna dab da shirin tashi kenan sai wani gabjejen maciji ya sako daga cikin wani shuri ya salalo ba tare da sun sani ba. Ya sami nasarar gabzawa Amriya sara. Nan da nan Amriya ta ƙwalla wani irin matsanancin ƙara. Ƙara ne mai matsanancin firgitarwa. Tuni Sadauki Safwan ya ankara da macijin a daidai lokacin da yake yunƙurin ƙara mata sara. Cikin sauri da zafin nama Sadauki Safwan ya sanya takobinsa ya tsarge wannan maciji gida biyu. Ita kuwa Amriya nan take har ta ƙara wani suman. Ganin lokaci na neman ƙure masa ne sanya ba don yana so ba. Ya sake ya cicciɓi Amriya ya rataya ta a kafaɗarsa domin su bar gurin. Bayan ya ɗauki Amriya sun yi nisa sosai suna tafiya, sai da ya yi gaba sai ya hangi wani tafkeken kogi. Murna ta lulluɓe Sadauki Safwan yayin da ya ƙarasa gurin ya sauke Amriya. Nan take ya ɗauko wani garin magani ya jiƙa ya shafa mata a inda macijin ya sare ta. Bayan haka kuma ya shafa mata ruwan a fuskarta. Amma ga mamakinsa sai ya ga har kawo yanzu Amriya ba ta farfaɗo ba. Don haka dole dai Sadauki Safwan yanke shawarar ya bar Amriya har zuwa wani ɗan lokaci. Daga nan ne sai Sadauki Safwan ya shirya fatsar kamun kifi inda ya baza ta a cikin ruwan. Cikin nasara ya sa'ar kama kifi manya-manya wanda har sai sun yi guzuri da shi bayan sun ci sun ƙoshi. Bayan kammala kamun kifin ne Sadauki Safwan ya nemi dutsuna wanda yake ƙyasta wuta da su. Safwan ya yi ƙoƙarin kunna wutar, bayan ya kunna ya gasa kifin ya ci ya ƙoshi tab ya sha ruwa. Sai yanzu ne hankalinsa ya soma tashi ganin har yanzu Amriya bata farfaɗo ba. Sadauki Safwan ya ƙara ɗiban ruwa ya laftawa Amriya, amma sam har yanzu shiru. Daga nan ne sai ya yi alwala ya yi sallah, sannan ya fara jero addu'o'i. Cikin ikon Ubangiji, kafin Sadauki Safwan ya gama karanto addu'o'in da yake karantawa, sai gashi Amriya ta fara motsawa. Ƙafafuwan Amriya ne suka fara motsawa kafin daga bisani sai ta buɗe idanunta, tare da duban inda Sadauki Safwan yake zaune yana yin addu'o'i. Ko da Sadauki Safwan ya ga Amriya ta farfaɗo, sai ya yi wa Annabi salati tare da godewa Allah Maɗaukakin Sarki. Daga nan ne sai shafa addu'arsa inda ya taso ya ƙaraso gurin da Amriya take. Sadauki Safwan ya tallafe ta tare da zuba mata ruwa a bakinta, inda ta kurɓa ta mayar da kanta ta kwantar a kan cinyarsa. Amriya tana jin daɗin yadda take kasancewa a tare da shi. Haka kuma Amriya tana jin daɗin yadda take kwance a jikin Sadauki Safwan ɗin, ba don komai ba sai don rashin ƙarfin jikin nata da take ji. Amriya duk ta bi ta narkewa Sadauki Safwan tana ta famar yi masa shagwaɓa. Ko kaɗan ba ta jin zafin ciwon da ke jikinta sakamakon maganin da Sadauki Safwan ya bata. Daga nan ne sai Sadauki Safwan ya kawo wannan gasasshen kifi ya bata akan ta ci.
Amriya ta shagwaɓe akan ba za ta iya cin wannan kifi ba. Shi kuwa Sadauki Safwan sai ya biye mata, inda ya fara bata kifin a baki, domin tuntuni ya fahimci hakan take so. Sadauki Safwan a zuciyarsa yana faɗin, "Kai, mace dangin matsala. Duk abin da ka saka da mace, to lallai sai ka sha wahalarsa. Akwai aiki a gabana sosai. Ya zama dole idan har na tarar da gari a gabana in ajiye wannan yarinya. In tafi in gama uzurina na neman maganin mahaifina. Idan ya so in na dawo sai na biyo na ɗauke ta, sai mu wuce garinmu. Tunda a yanzu ba ta da kowa a garinsu. A yanzu haka idan har na ce zan mayar da ita garinsu, to babu makawa Sarki Bilhas sai ya hallaka ta." Kallonsa Amriya ta yi tare da fifita masa hannunta a kan fuskarsa, inda Sadauki Safwan ya yi firgigit ya farka daga tunanin da yake yi. Amriya ta tambaye shi, "Tunanin me kake yi ne?" Sadauki Safwan ya ce mata, "Ina nazarin idan mun sami gari a gaba, zan barki a garin, ni kuma na wuce neman abin da na fito nema. Idan har na dawo sai na biyo na ɗauke ki mu wuce garinmu tare da ke." Nan take Amriya ta ɓata rai cike da mamaki, sannan kuma ta fara zubar da hawaye. Sadauki Safwan ya dube ta tare da faɗin, "Ya ke Amriya, ina dalilin zubar da hawayenki?" Amriya ta dubi Sadauki Safwan sannan ta ce da shi, "Ya zama dole a gare ni na zubar da hawayena, domin kuwa idan har ka ce za ka rabu da ni, a yanzu na tabbatar da cewa ni ba ni da kowa face kai. Amma kuma gashi kana lissafin ka jefar da ni a wani guri, wannan dole ne ya sa ni in zubar da hawayena. Ka san cewa ba ni da iyaye, sun mutu tun kafin na mallaki hankalin kaina. Gashi kuma waɗanda suke mariƙana su ma sun mutu tare da su da sauran iyalansu. A yanzu haka a duniya ni ne kaɗai ce ba ni da ɗan uwa ginshiƙi, wanda zan kalle shi na ji sanyi a cikin zuciyata. Cikin tsari da hikimar Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya haɗa ni da kai. Yanzu kai ne kaɗai ka rage gatana kuma wanda nake kallon ka a matsayin dangina. Kai ne kaɗai wanda ka taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako kuma ka bani kulawa tamkar 'yar uwarka wadda kuka fito ciki ɗaya. Kwatsam kuma a yanzu lokaci ɗaya ka ce za ka rabu da ni a daidai lokacin da nake muradinka, zuciyata ke buƙatar ka, idanuwana ke son kallon murmushinka. Hakika faruwar haka a gare ni tamkar yankewar farin ciki na ne na har abada a duniya." Jin hakan ya sanya jikin Sadauki Safwan ya yi matuƙar mutuwa sosai, jikinsa ya yi sanyi. Sadauki Safwan ya dube ta tare da faɗin, "Yake Amriya, ki sani hakika tafiyar da zan yi tafiya ce mai matuƙar haɗarin gaske. Idan har kika bi ni yin wannan tafiya, to tafiyar daidai take da neman ajalinki kika bi ni da kanki." Amriya ta dube shi tare da faɗin, "Na aminta na mutu a bakin damisa ko kura da rashinka a kusa da ni. Matuƙar zan mutu a gabanka kuma na san kana tare da ni, to ko ba komai na san za ka haƙa rami ka binne ni da kanka." Nan dai Amriya ta sake rikirkicewa Sadauki Safwan. Dole Sadauki Safwan yana ji yana gani, babu yanda zai yi, ya ci gaba da tafiya da Amriya. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.